Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani wuni yayi yana karɓar baƙi a fadar mulkinsa ta Sakashim. Da farko Gwamna Uba Sani ya fara da karɓar baƙuncin ƙungiyar dattawan jihar Kaduna. Daga bisani ya karɓi baƙuncin gamayyar ƙungiyar ƙwadago NLC da TUC. Bayan kammala da su, shugaban ya sake karɓar baƙuncin ƙungiya mai kishin kudancin jihar Kaduna SCAPO. Har ila yau mai girma Sanata Uba Sani ya sake karɓar baƙuncin tsohon gwamnan jihar kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Malam Namadi Sambo da mai martaba Sarkin Zazzau Malam Ahmed Nuhu Bamalli. Dukkan jerin ziyarce-ziyarcen da manyan baƙin suka kawo sun kawo ne don jajintawa al'ummar jihar Kaduna, musamman mutanen Tudun Biri da tsautsayayyen bam ɗin soji ya kashe mutane da dama tare da raunata wasunsu. Da yake tattauna da manema labarai, Sanata Uba Sani ya nuna farin cikinsa kan yadda al'umma suka nuna kulawa da alhinin wannan ibtila'in da ya sami al'umman Tudun Biri.
From the moment the incident happened, Nigerians across the country
Tun daga faruwar wannan ibtila'in, al'ummar ƙasar nan sun nuna damuwa da kulawa da alhini da dukkan goyon baya, kuma a gare ni na samu gamsuwa.
But most importantly, President Asiwaju Bola Ahmed Tinubu
Lamari mafi mahimmanci a nan, Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da cewa zai nuna jagoranci na gari a kan wannan ibtila'in, tare da bayar da tabbacin sake gina garin Tudun Biri da kuma ba su diyya. Kuma a gare ni wannan batu ne muhimmi. Kiran da muke yi ga al'ummar Tudun Biri su kwantar da hankalinsu.
What we are emphasizing here is simply calling on people of Tudun Biri, people of Kaduna State, to be calm.
Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Malam Namadi Sambo ya yaba wa gwamnan jihar Kaduna kan irin jajircewarsa.
That these incidents have occurred severally.
Irin wannan ibtila'in ya saba faruwa, to amma muna fatan wannan ya zamo na ƙarshe. Sanata Uba Sani ya ba mu tabbacin cewa za a kafa nagartaccen kwamiti don gudanar da sahihin bincike.
A high level independent investigation committee will be set up.
Mai martaba Sarkin Zazzau Malam Ahmad Nuhu Bamalli ya ce.
His Excellency the Governor
Gwamna Uba da shugaban ƙasa sun ba mu tabbacin za a bincika, kuma mun gamsu, muna fatan za a gabatar da binciken cikin ƙanƙanin lokaci.
Limited period of time.
Da ƙarshe Sanata Uba Sani ya sha yabo kan jajircewa da nagartar da ya nuna na ƙwarewar shugabanci. Daga fadar gwamnatin jihar Kaduna, Shabu Abdullahi, Demokuraɗiyya TV.